ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ina mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Hurairata radiyallahu an, a cikin wannan anguwa ta GRA a cikin wannan gari mai albarka na Bauchi. Bilhaƙiƙa a babin gabatar da muhadara, hadhihi hiya awwalu muhadaratin li fi hadha al-masjid al-karim. Wannan kusan ita ce muhadara ta da farko a cikin wannan masallaci mai albarka. Mawdu'in magana a yau, da ikon Allah, muna cikin watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1426 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Mawdu'in muhadara shine tambayoyi guda tara da za a amsa bayan mutuwa. Don ƙoƙarin sauwaƙa gabatar da wannan muhadara zuwa ga 'yan uwana musulmai maza da mata, na yi ƙoƙarin raba maudu'i din a takaicen takaitawa zuwa gida bakwai. Na farko al-muqaddima, na biyu al-maut wa sakharatuhu, na uku al-arba'atul ula, na huɗu al-arba'atu thaniya, na biyar da ikon Allah magana akan alaysa hadha bil haqq, na shida annar wa halus salaf inda dhikriha, na bakwai al-khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko shine muqaddima akan maudu'in tambayoyi guda tara da za a amsa bayan an mutu. Wannan maudu'i na zaɓe shi na yi magana a kayinsa ne saboda ganin mutane masu rauni irina a cikin musulunci mun shagala da tunani, mun mantar da kayinmu mai za mu tarar bayan mun mutu. Rayuwar duniya ta ɗauki hankalinmu, mukan damu da ƙalubale na duniya, mukan damu da jarrabawa na duniya, har ma neman duniya ya mantar da mu akan tambayoyin da Allah zai mana gobe kiyama. Wannan ya mantar da mu ƙalubale da za mu tunkara gaba ga mala'ikun Allah gobe kiyama. Wannan shagaltuwa da kuma gafala ta auku ga ‘yan uwa maza da kuma iyaye mata. Ko da yaushe muna tunkaran abu a duniyance, mukan shiga cikin halin kakanikayi wajen neman sa. In jarabawa na duniya ne, mukan damu da shi, har ma damuwa da jarabawan duniya ya mantar da mu jarabawan lahira. Idan muka duba wasu ayoyi guda biyu a Ƙur'anin Allah, za mu fahimci hakikatan mun gafala. Wannan kuwa ayoyin na daga cikin abin da suka ja hankali na wajen kwaɗayin tunatar da kaina akan wannan tambayoyi da kuma gabatar da nasiha zuwa ga 'yan uwana musulmai don mu tunatar da kayinmu yaya za a yi mu amsa wannan tambayoyi cikin ikon Allah. Allah ya ja hankalin mutanen duniya ga baki ɗaya, musulmai da kafirai, ya ce: ya ayyuhan nas, inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ku jama'a, ya ku mutane, Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Tambaya da za a mana bayan mun mutu, tambaya da za a filin kiyama, wuta da aljanna, wallahi alazim ga mai imani gaskiya ne, babu kokonto a kayi. Inna wa'adallahi haqqun, sai ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku kuskura rayuwar duniya ta mantar da ku lahira. Kar ku kuskura damuwa da ainihin burace-burace na duniya har ya sa mu manta da abin da muke tunkara a duniya. Kada wannan ya gafalar da ku a wurin Allah gafalarwa. Sai ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, lallai shaydan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Allah ya ce shaidan yana kiran rundunoninsa, ‘yan uwansa, jama'arsa don su kasance tare da shi a cikin wutar sa'ir. Allah ya kare mu. Idan mutum ya duba waɗannan jerin ayoyi guda biyu, zai san Ƙur'anin Allah ya kai makura wajen tunatar da maza da mata akan mutuna me za mu tunkara gobe kiyama. Kar mu kuskura rayuwar duniya ta mantar da mu rayuwar lahira. Kar mu kuskura neman duniya, neman daraja a duniya, neman dukiya a duniya, neman kujerar mulki a duniya, neman me za mu ci a duniya har ya mantar da mu abin da za mu tunkara gobe kiyama. Idan muka duba za mu san yaƙina a gafale muke. Idan ka je wajen matasa a makarantu na boko, za ka samu idan ana tunkaran jarabawan boko, wannan har yakan mantar da su jarabawan lahira, yakan mantar da su tambayar da za a musu a cikin kabari. Dan adam sai waye gari saboda karatun boko sai kai shi matakin da ba zai ma yi sallah a cikin jam'i ba. Wani sallan ma yana ga ɓata lokaci ne sallace ta. Neman mulki ya kai mataki na 'yan siyasa, kana iya samun mutum idan ya tafi kamfen ɗin siyasa ba zai yi azahar ba, ba zai yi la'asar ba, ba zai yi magariba ba, zai isha ba, gaba ɗaya sallah ba ta cikin dictionary sa. Me dalili? Saboda neman duniya. Idan ka samu wasu 'yan kasuwa, mutum zai tafiya daga garinsa zuwa wani gari, zuwa Onitsha ne ko Lagos ko kuma Cotonou, gabaki ɗaya babu sallah cikin dictionary sa. Mai ƙoƙarin shi zai je yadda zango sai ya salloli guda biyar a gwame lokaci ɗaya: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wani kuma daɗin mulki ya kai matakin da baya ma tuna sallah a rayuwarsa, sai dai kawai in an gama komai na mulki sai a dawo a yi sallah lokacin da ya sawwaka. Mata a gidaje idan ka je ka same su, kallon dirama na Hausa, kallon shaidanci, shagaltuwa da duniya da kallon films ya shagaltar da su daga bautan Allah, ya mantar da su daga karatun Qur'ani, ya mantar da su daga yin sallah a kayan lokaci. In ka samu ƴan uwa matasa, kallon ƙwallon kafa, imma a TV, imma a zahiri a stadium, ya shagaltar da su daga yin sallah, ya shagaltar da su daga tunan me za a tambaye su a kabari, me za a tambaye su gobe kiyama. Haka idan ka duba dukkan category na al'umma, maza da mata, kowane ɓangare ka duba sai ga a shagalce muke. Ba ma tunatar da kanmu dukkan minti ɗaya yaya za a yi mu amsa tambayoyin kabari, yaya za a yi mu amsa tambayoyin da za a mana gobe kiyama, yaya za a yi mu nemi aljanna a cikin rayuwar duniya. Me ya kai mu zuwa ga wannan? Damuwa da neman duniya. Ƙur'anin Allah ya ja hankalinmu da ƙoƙarin tuna me za mu tarar gobe kiyama. Wannan zai taimaka mana wajen yin taka tsantsan da duniya. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم اجعلنا من المتفكرين. Allah ya ce ya ku jama'a da kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, rai ta yi dubi me za ta gabatar dan gobe kiyama. Ya sake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. An maimaita jin tsoron Allah a cikin wannan aya marrataini, sau biyu. Limadha? Li ahammiyati taqwa yawmal qiyama, saboda muhimmancin jin tsoron Allah gobe kiyama. Sai ya ce inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah mai ilimi ne mai kuma ba da labari bisa ga abin da kuke aikatawa. Sai ya ce wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum, kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, irin rayuwar da muke ciki a yau kenan. Neman duniya, jarabawan duniya, mai za mu ci da iyalanmu, ya mantar da mu tambayar da za a mana a kabari, ya mantar da mu cewa akwai mutuwa gaba gare mu, tana iya zuwa ko da a yanzu da muke magana, ya mantar da mu tsayawa gaba ga Allah gobe kiyama, ya mantar da mu shiga wuta ko aljanna. Wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunan su. Shine irin rayuwar da muke ciki a yanzu. In ba haka ba, yaya za a yi neman duniya ya sa musulmi ya bar sallah akan lokacinta? Yaya za a yi neman duniya ya sa musulmi ya yi luwatsi saboda ba zai samu kuɗi ba sai yayi, ko ba zai samu abin da yake nema na mulki ba sai yayi? Yaya za a yi neman duniya ya sa musulmi ya je ya zina a rayuwarsa? Yaya za a yi neman duniya musulmi ya sa a kashe ɗan uwansa musulmi? Wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Don haka in ka duba rayuwar da muke ciki, yaqinan mun kama hanyar mantawa da Ubangiji. Ana samun kaɗan daga cikin mu suna bin Allah, Allahumma ja'alna minhum.
Sai dai idan ka ɗauki mafiya yawa ba a damuwa da bin Allah, kuma ka'idar malamai al'aqalla tabi'un lil akthar, a koda yaushe kaɗan na bin mai yawa ne. Gabannin ka samu ƙwaya ɗaya a cikinmu da ke ƙoƙarin tunawa da Allah, sai ka samu mutum 100 musulmai da suka manta da Allah a rayuwar duniya, in ma saboda duniyar ta yi daɗi, in ma saboda ana damuwa a tara duniya, in ma saboda ana damuwa a samu kujerar mulki a ji daɗi a duniya, in ma ana damuwa da mai za a ci da iyalai a gida. Wannan sai sa muka manta da mutuwa, muka manta da zaman barzakho, muka manta da filin kiyama, muka manta da aljanna da wuta. Idan muka tabbata cikin wannan gafala, mun kama hanyar halaka, Allah ya kare mu. Don haka ayoyin nan na tunawa da wuta, baya ga wannan ayoyin da Allah ke magana, ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya, wannan ayoyin suka tunatar da ni don gabatar da nasiha zuwa ga kaina awwalan wa thaniyan ila ikhwani almuslimin, zuwa ga ƴan uwana musulmai, in tunatar da kaina, in tunatar da mu akan tambayoyin da za mu tunkara nan gaba gaba. Ba ma gabanin tambayoyin ba, gabanin mu je zuwa ga tambayoyin, akwai wani siraɗi gaban mu wanda yake mai wahalan sha'ani. Gabannin ma ka tunkari tambayoyi din da ake magana a kayin su, akwai siraɗi da muke nufa nan gaba, wanda wannan shine gaban magana na biyu, siraɗin. Gafaltuwa yana faruwa ga maza da mata, shagaltuwa da neman duniya iya faruwa da iyaye maza, iya faruwa da iyaye mata. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki a yanzu. Don haka yana da kyau mu yi aiki da wannan dama, mu riƙa karanta Qur'anin Allah, mu duba irin wannan ayoyi, ya zama a cikin dukkan minti ɗaya, awa ɗaya, muna tunawa da alkawarin Allah na wuta da aljanna, muna tunawa da maganar da Allah ya gaya mana a Qur'ani, muna tunawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na abin da za mu tunkara lokacin mutuwa, bayan mutuwa, filin kiyama, shiga wuta ko aljanna. Gaba na biyu, almaut wa sakharatuhu, mutuwa da kuma magagin mutuwa. Ƙur'anin Allah ya gaya mana akwai mutuwa, babu kokwanto, duk musulmi mai imani ya san zai mutu. Hatta jama'ar da ba musulmai ba sun amince da cewa za a mutu. Jama'ar da ba su yadda akwai Allah ba sun amince da za a mutu. Shi yasa suke cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Ba komai ba ne sai rayuwar duniya, muna rayuwa muna mutuwa, ba abin da zai halakar da mu sai zamani. Ashe sun amince zamani zai halakar da su. Don haka kenan hatta mutumin da bai amince akwai Allah ba, wanda bai amince da kwata-kwata za a tashin kiyama ba, ya yadda za a mutu. Muna tuna mutuwa a yanzu? Tambayoyin nan da za mu amsa za su auku ne bayan mun mutu. Tambaya guda huɗu dan adam yana barin duniya za a gabatar da shi gare shi. Tambaya huɗu za a mara filin kiyama. Tambaya ta tara, cikon ta tara, muna roƙon Allah, Allah ya saka da a tambaye mu. Duk wanda aka mata tambaya ta tara ya shiga uku. Tambayoyi hudun farko da huɗu na biyu, wannan dukkan mutum baligi, musulmi ko kafiri, za a tambaye shi. Tambaya ta tara, na'udhu billahi minha, muna neman tsarin Allah daga tambaya ta tara. Duk wanda aka mata tambaya ta tara a filin kiyama to ya shiga uku. Don haka dan adam burinsa shine kada a mata tambaya ta tara. Tambaya guda takwas wannan compulsory questions ne, wajibi ne akan dukkan musulmi baligi ko ma kafiri baligi, za a tambaye shi tambayoyi takwas ɗin nan. Wannan kawai compulsory questions ne, wajibi ne akan kowa ya amsa. Na tara na keɓantuwa zuwa ga jama'ar da suka karyata alkawarin Allah a duniya, in ma karyata alkawarin Allah da baki su ce ƙarya ne, in ma karyata alkawarin Allah da gabbai irin yadda musulmai ke saba Allah su karyata a yau. Tambaya ga sunan a taƙaice da za mu je gabanin mu kutsa zuwa ga mutuwa. Tambayoyi ne masu sauƙi wanda kowa san, sai dai muna tuna su. Tambaya ta farko mai sauƙi shine man rabbuka, thaniyan ma dinuka, thalithan ماذا تقول في هذا الذي بعث فيكم، رابعا ما علمك، خامسا يسأل الرجل عن شبابه فيما أفناه، سادسا عن علمه فيما فعل به، سابعا عن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق، ثامنا عن جسمه فيما أبلاه، تاسعا أليس هذا بالحق، أليس هذا بالحق، أليس هذا بالحق. Tambayoyi takwas na farko kowa a cikinmu za a tambaye shi, musulmi da kafiri. Tambaya ta tara, na'udhu billahi minha, muna neman tsarin Allah a tambaye mu wannan tambaya din. Magana akan mutuwa, babu kokonto kowa zai mutu. Dan adam dukkan gatansa a duniya, dukkan mulkinsa, dukkan iliminsa, ya san zai mutu. Idan kafirci na hana mutuwa, ina Fir'auna yake?
Da ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne overall Allahnku, ni ne oga kwata-kwata cikin alloli ga baki ɗaya. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Qaruna? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Wanda kiɗin inda ake kulle dukiyarsa, masu ƙarfi mutane 10 da suke ɗaukan kiɗin dukiyarsa. Idan imani da Allah yana hana mutuwa, ina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam da aka ce wa in tuti'uhu tahtadu, in ma ka bi shi kai shiryayye ne, wanda ma ya bi shi ya shiryu. Don haka idan bin Allah mutum yake, kafircewa Allah yake, juyawa Allah baya yayi, tara dukiya yayi, mulki yake da shi, duk ba zai hana mutuwa ba. Inda mulki na hana mutuwa, ina Fir'aunan da yake iya da sojoji masu gadin sa alf alf wa mi'atai alf, soja mai gadin sa mutum 1,200,000. Idan mulki na hana mutuwa, ina Kisra? Masu gadin Kisra a gidansa mi'atai alf, soja mutum 200,000 ne. Duka ina suke a duniya? Ashe idan ka bi Allah ba zai hana ka mutu ba. In ka kafirce Allah ba zai hana ka mutu ba. In ka tara ilimi ba zai hana ka mutu ba. In ka tara dukiya ba zai hana ka mutu ba. In ka fi kowa jin tsoron Allah ba zai hana ka mutu ba. Duk ɓangaren da ka kama sai ka mutu. Idan mutuwa ta zo wa mutum, wannan kawai ya ishe mu darasi a rayuwa. Uba na wurin, uwa na wurin, yayu na wurin, kanne na wurin, kowa da kowa na wurin, ba za su iya amfanar da shi da komai ba. Dan adam, kowa naka na kewaye da kai, ba wanda zai iya amfanan ka da komai. In za a tara dukkan dukiyar duniya a hana ka mutuwa, zai yiwu? Wallahi azim hada ghairu mumkin, ba zai hana mutum ya mutu ba. Mu duba yadda Qur'anin Allah ya ba mu labarin yadda ake cire ran dan adam, ake kalubalantan duniya ga baki ɗaya, da kuma nuna cewa dukkaninmu makhluqai ne, la nanfa'ul insana bi shay'in, ba za mu amfani mutum da komai ba. Uwa na wurin, uba na wurin, wa na wurin, kani na wurin, mata na wurin, kowa da kowa na wurin. Za a fara tatsa ran mutum a jikinsa. Mutuwan na iya zuwa a yanzu yanzu, muna take a nan wurin, za ta iya zuwa gare mu. Ana tatso ran mutum, ana tatsowa. Nassi ya tabbatar da cewa idan mumini ne ana tatsa ransa cikin nishaɗi, in kafiri ne maƙiyin Allah ana tatsa ransa cikin tsanani. Shine wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Rantsuwa ake da mala'iku masu tatsa ran kafiri cikin tsanani da tatsa ran mumini cikin nishaɗi. In an kawo ran kusa da makogoro, sai Allah ya kalubalanci duniya ga baki ɗaya, duk mulkin mutum, duk ilimin mutum, duk bin Allah mutum, duk dukiyarsa. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Za a kawo ran dan adam makoshi, kowa da kowa da ke son ka a duniya iya wurin. Wa antum hina idhin tanzurun, duka kuna kallon sa. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sai dai mu muna da kusanci da shi fiye da ku, sai dai ku ba ku ganin mu. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Inda gaske kuke ba za a tada ku ba, inda gaske kuke Allah ba zai iya muku azaba ba, to ku mai da ran inda gaske kuke faɗan wannan magana. Ba sai an mutu tashin kiyama ba, to ku hana mutuwa din. Zai yi a hana? Ba zai iya yi wa a hana ba. Annabin Allah shine dan gatan Allah. Makiya Allah kafirai sun yi burin ya mutu ma duk duniya a huta. Allah bai yi inkari dan bakanta musu rai na cewa to ba zai mutu ba. Da suka ce ya mutu, sai Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Eh, kai mai mutuwa ne yadda suke da'awar ka mutu, kuma su ma za su mutu. Duk gatar annabin Allah ba ce ba za ka mutu ba, a kai ma za ka mutu. Kuma ya mutu ya bar duniya din. Ga kuma sakhratul maut, waja'at sakhratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Magagin mutuwa yadda yake zuwa wa mutum, annabin Allah da kansa yake cewa inna lil mauti la sakharat, lalle mutuwa na da magagi da yawa. Mutuwa na zuwa da darussa da dama da kuma ƙalubale ga dan adam. Annabin Allah da kayinsa an tatsa rayinsa ga baki ɗaya ya bar duniya. Wane gata ni da kai muke da shi? Mutuwan nan tana iya zuwa a yanzu da muke magana. Imamu Mujahid bin Jabr rahmatullahi alai tabi'i ne, sallah yake yi wa jama'a, goshi ya saka a ƙasa yana cikin sujada, Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya mutu ya koma zuwa ga Allah. An samu sahabbai da ke yin sallah sun bar duniya sun koma ga Allah. A cikin sallah dan adam ya bar duniya. An samu salafus salih rahimahullah suna karatun Qur'anin Allah sun bar duniya. Duka wannan me ke bayyana maka? In dan adam zai mutu yana sallah, to kenan ashe mu ya dace ko sallah muke mutuna mutuwa, mutuna koma zuwa ga Allah. Dan adam daga ya mutu shikenan sai kuma ya tunkari wannan tambayoyi. Wannan a gaggauta shine gaba na uku, al arba'atul ula, Tambayoyi ukun farko. Wama adraka ma arba'atul ula? Mai ya sanar da kai abin da ake nufin tambayoyi hudun farko? Dan adam da ikon Allah, kamar yadda hadisin Albara bin Malik radiyallahu anhu ya bayyana mana, hadisi na Imam Abu Dawud rahimahullah, hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadisi na Imam An-Nisa'i rahimahullah, hadisi na Imam Ibn Majah rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya kawo shi cikin littafin sana Silsilatul Ahadith Sahiha, sannan ya kawo cikin littafin Ahkamul Janaiz. Haka kuma Ibn al-Qayyim rahimahullah ka cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda ake cire rayin mai imani da mara imani zuwa ga wannan tambayoyi a gaggauce. Yace wa innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin ila al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama bidul wujuh. Idan dan adam mumini iya dabde ba duniya ya kuma tunkari lahira, mala'iku na saukowa zuwa gare shi da ikon Allah, masu fararen fiskoki idan mumini ne. Allah ya sa mu cikin muminai. Matukar wannan bawa mumini ne, sai mala'ikun su sauko zuwa gare shi masu fararen fiskoki, tare da su akwai likkafanin aljanna. Suna saukowa gare shi, suna zaune, sai malakul mauti ya zo shi. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Wannan shine asalin sunansa a nasi, malakul mauti. Sai ya zo shi, yana zuwa sai ya ce: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke wannan rayi mai daɗi, wani wuri ya ce tayyiba, ya ke rai mai daɗi, ko kuma mutma'inna, nitsatsiya, fita zuwa ga yaddar Ubangiji, kina yardaddiyar rai kuma abun yadda a wurin Allah. Sai ran dan adam ya fita in mumini ne, yana fita yadda kasan ake zubar da ruwa a cikin buta, cikin sauƙi. Yana ɗauka malakul maut, sai wannan mala'iku su karɓi rayin a hannunsa da gaggawa, sai saka cikin wannan likafanin aljanna din, cikin wannan turare na aljanna, su haura da ran zuwa sama ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, har zuwa wurin Ubangiji. Suna zuwa sai Allah ya ce: uktubu kitaba abdi fi illiyin, wama adraka ma illiyun, kitabun marqum. A rubuta sunan bawa na cikin littafi maɗaukaki mai daraja. Me sanar da kai wannan? Allah ya ce wani littafi ne wanda yake an tabbatar da shi, an rubuta shi, an kuma ƙididdige abin da ke cikinsa. Bayan nan sai ya ce an gama wannan, sai ya ce: irji'u, ku dawo da ran bawa din zuwa ga ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Daga ƙasan na halicce su, cikinta nake mai da su, cikinta kuma nake tada su wani karo na daban. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai a dawo da ran dan adam. Ana dawowa da shi sai a mayar jikinsa, ana mayarwa sai mala'iku biyu su zo gare shi. Wannan fa daga rai ya fita, mun shagaltu ne, in a duniya ne za a nemo likkafani, yaya za a kai shi makabarta, suwa za su je su yi tonon rami, wa zai yi wanka, suwa za a gaito amar sallah. Shi baya tare da mu, ya shiga wata duniya ta daban, iya sama ta ɗaya, ya wuce ta biyu, ya wuce ta uku, gashi a sama ta bakwai, ya wuce nan, haransa ya dawo, an bar 'yan adam da gawa gaba gare su. Wannan gawar da take gaba ga mutane, wanda ya fi kowa son ka a duniya, ɗanka ko matarka ko iyayenka, idan za ka rasu sai a ce to an bar musu gawar kyauta, kada abun ne su batta a gida. Wallahi al'adun ba sa bukatan gawarka. Wai mutumin da ya fi kowa son ka a duniya ke fi kowa gaggawan a ɗauke gawan aje abun ne ka. Kuma in za a roƙe shi ku shiga ramin ku kwanta tare abun ne, baya buƙata. Duk sanda mace yake maka ba ta yi ta shiga ramin da kai ba. Duk sanda miji yake mace ba zai shiga rami da ita ba. Sannan duk sanda ɗa yake uwa ba zai shiga ramin da ita ba. An bar ƴan adam a duniya da duba yaya za a yi da wannan gawa din, amma ransa baya wannan wuri. Bayan nan sai a dawo da rayi din. Ana dawowa da rayi sai mala'iku biyu su zo. Hadisi na Imam At-Tabari rahimahullah, Imam At-Tabarani rahimahullah, hadisi hasan wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya tabbatar da cewa hasan ne, ya kawo cewa mala'ikun akwai Munkar da Nakir. Wannan hadisi ya inganta. Azra'il ne malamai suke cewa bai da asali, Isra'iliyat ne, amma na Munkar da Nakir wannan sabitun fi sunna. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, ana dawowa da wannan rayi din sai mala'iku biyu su zo masa amsa wannan tambayoyi huɗu da ake yi. Wannan gaba da ɗan adam yake ciki idan ake cewa barzakh. Rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya idan ka duba manya-manyan matakai guda biyar ne. Hatsarin da muke tunkara a yanzu, ƙalubale da muke tunkara a yanzu, muna gaba da tafi kowace wahala, wanda kana barinta ka shiga gabar wahala da kuma gabar tambayoyi na wannan jarabawan da za mu tunkara.
Rayuwar ɗan adam gaba biyar ne. Na farko shine lokacin da babu kai, lokacin da ba a auri mahaifiyar mutum ba, lokacin da ba a kwanta da mahaifiyar mutum ba, wannan gaba babu shi a duniya. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, babu shi kwata kwata. Gaba ta biyu shine kasancewarsa gudan jini, mani, gudan jini, tsoka, hura rayi. Wannan shine gaba na biyu. Mun wuce gaban farko ni da ku gabaki ɗaya, yanzu saura gaba na biyu. Gaba na biyu shine tabbatuwa a ciki. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman
fakasawna al-idama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ce gaba ta biyu.
Sai lokacin da aka haifi mutum, daga fitowansa duniya zuwa har ya bar duniya, wannan ita ce gaba na uku, shine thumma ansha'nahu khalqan akhar. Wannan muna cikin wannan gaba ta uku. Daman mun ce zango biyar ne manyan zanguna, to yanzu muna cikin zango na uku. Muna barin zango na uku, mun shiga zangon jarabawan da muke magana a kai. A yanzu zan iya barin wannan zangon, a yanzu za ka iya bari, a yanzu za ta iya barin wannan zango din. Kana barin wannan zango, ina bari, mun shiga zangon jarrabawa. Tambayoyi huɗu da za a yi mutum, tambayoyi ne ga baki ɗayansu jama'a, babu OBJ, babu objective questions a ciki, babu canki-canki, sannan an sa all ne, duka za ka amsa su. Abin da zai taimaka wa ɗan adam wajen amsa wannan tambaya shine imani da tabbatuwa akan imani, bautan Allah bil ikhlas wa mutaba'atus sunnah, bautan Allah bil ikhlas wa mutaba'atis sunnah, bauta wa Allah da ikhlasi da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai taimaka mu amsa wannan tambayoyi cikin sauƙi. Tambayar farko, man rabbuka, waye Ubangijinka? Hadisin ya ce bawa mumini sai ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Sai yana amsa wannan tambaya ta farko ya ci, kuma oral questions ne, ana tambaya ne gaba da gaba, ba takarda ake baka kai tunani ka rubuta ba. A'a, gaba da gaba mala'iku ke tambayanka, kuma suna zuwa ne da tsanani da kuma tsoratarwa, ko dariya ba sa yau mutum.
Babu uwa, babu uba, babu wa, babu kani, babu da, babu aboki, daga kai sai mala'ikun Allah. Man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Mai imani ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah.
In ɗan adam ya samu ikon cewa ubangijinsa Allah ne, ya ci tambayar farko. Sai a je zuwa ga tambaya ta biyu, ma dinuka, menene addininka? Musulmi mumini bawan Allah na ƙwarai da bi Allah sai ya ce dini al-islam, addini na shine musulunci. Idan ɗan adam ya samu ikon amsa wannan, ya ci tambaya din, saboda Allah ba zai karɓi kowane addini ba sai musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Naka dukkan addinin da ka riƙe ko na riƙe, Allah baya bukatansa. Haka tambaya na biyu shine menene addininka?
Mai imani da Allah sai ce dini al-islam. Sai a je tambaya ta uku cikin gaggawa.
ماذا تقول في هذا الذي بعث فيكم؟ وفي رواية ماذا تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Mai zaka ce akan wannan mutum da aka aiko zuwa gare ku? Mai imani sai ce huwa Muhammad Rasulullah, shine Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me dalili? Saboda shine annabin da Allah ya aiko zuwa gare mu, babu kokonto a kayin wannan. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Sai a je zuwa ga tambaya ta huɗu, ma ilmuka, menene iliminka? Mai imani da Allah take sai ce qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah, Qur'ani kenan, na yi imani da shi kuma na gaskata shi. Wannan tambaya abun da ke taimakawa a amsa su, na farko shine imani da Allah, ikhlasi, koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, karatu tacaccen ilimi na tsoron Allah, tacaccen ilimi don neman aljannar Allah, tacaccen ilimi don ƙoƙarin kusantuwa zuwa ga Allah. Wannan shi zai taimaka amsa tambayoyin. Ba wai ɗan adam zai rubuta amsoshin ya haddace ne yadda ake a jarabawan boko a duniya ba, ba wai yadda ake jarabawan nahawu mutum zai haddace A tambaye ka jumla mufida ka ce albustanun jamilun, ba wannan ba ne. Abun da ke taimaka amsa wannan shine imani da Allah. Idan mutum ya amsa wannan tambayoyi ɗaya, biyu, uku, huɗu, maimakon a bashi sai a ƙara tsoratar da shi, a sake zare masa ido, sai a ƙara turo tambayoyin guda huɗu a dunkule, ba wai ɗaya bayan ɗaya ba. Take sai a ce masa: man rabbuka, ma dinuka, ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, wa ma ilmuka? Sai a bashi tambayoyin a jere, ba ɗaya bayan ɗaya ba. Idan yana da imani, ya bi Allah yadda ya dace a duniya, ya yi karatun Qur'ani da sunna, da gaggawa sai ba da amsan a jere ɗaya bayan ɗaya. Sai ya amsa da cewa rabbi Allah, dini al-islam, Muhammad rasulullah, amantu bi kitabillah, qara'in amantu, qara'tu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu. Sai ya amsa wannan tambayoyi haka a jere guda huɗu yadda aka tambaye shi su, babu jinkiri, yadda aka yi tambayan da ikon Allah haka yake amsa su. Wannan shine haƙiƙanin ma'anan yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya ce muna tabbatar da wanda suka yi imani. Allah iya tabbatar da wanda suka yi imani bil qawli thabit, da tabbatacciyar magana, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Sun yadda Allah ne Ubangiji tun a duniya, sun yadda da musulunci, sun karanta littafin Allah, sun yi imani da shi, sun yadda da Muhammad bin Abdullah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hakikanin wannan magana din. Bayan nan abin da za mu fahimta, idan bawa kafiri ne, wa innal abdal fajir wa innal abdal kafir. Idan bawa kafiri ne ko kuma musulmi na banza shine fajiri, musulmi ne yana zina, musulmi ne iya luwatsi, musulmi ne yana shan giya, musulmi ne yana dukkan sabon Allah, baya yin sallah kan lokaci, baya bauta Allah yadda ya dace, baya azumi, baya sallah bisa ga shari'a, ya shagaltar da rayuwarsa kallon ƙwallon kafa, neman mata, fasikanci, ya shagaltar da kansa da duniya, to shi ma yana ba da amsa irin amsar kafirai ne. Idan aka tambaye shi man rabbuka, waye Ubangijinka, sai ce ha ha.
Ma dinuka, menene addininka, sai ce ha ha. Ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai zaka ce akan wannan da aka aiko gare ku? Sai ya shiru. Fa yuqalu, sai a ce masa Muhammad, shine Muhammad? Sai ce sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, na ji mutane suna faɗa kawai shi yasa na faɗa. A wata riwaya sai a bashi a tambaya uku dan duka ya faɗi. Daga mutum ya yi failing tambaya ɗaya cikin hudun nan, shikenan ya kama hanyar halaka, matuƙar mutum bai amsa tambaya ɗaya ba. An ce me addinin ka, baka ce musulunci ba, za ka je aljanna? An ce wa aka aiko gare ka, baka san sunan annabin ka ba, za ka je aljanna? An ce me ka karanta ilimin ka, baka kira Qur'ani da hadisi ba, za ka je aljanna? Hadha ghairu mumkin. Babu tambaya ɗaya da ɗan adam zai gagara amsa kuma ya tafi zuwa ga aljannar Allah. Don haka waɗannan guda uku ma yana failing, shi ya shiga halaka. A wani kauli ko na hudun ba za a tambaye shi ba. Kula ga wannan, abun da zai taimake mu shine imani da Allah, mu amsa wannan tambayoyi lafiya kalau, kusantuwa zuwa ga Ubangiji, karanta Qur'anin Allah. Don amsa na huɗu shine qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, kuma na gaskata abin da ke cikin littafin Allah. Wannan yake bayyana mana babu kokonto, yaqinan abin da zai taimaka mu amsa tambayar daidai shine imani da littafin Allah. Shi yasa hadisi a Muslim, annabin Allah yake ce mana sallallahu alaihi wasallam: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi, wa fi riwayatin ta Ibn Khuzaimah rahimahullah shafi'an li ashabihi. Ku riƙa yawaita karanta Qur'anin Allah, saboda Qur'ani zai zo gobe kiyama yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Mai karanta Qur'ani gobe kiyama Qur'ani zai cece shi. Shi yasa Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah yake cewa duk mutumin da yake yin kwana 30 bai karanta Qur'anin Allah izu 60 ba, ko kuma bai karanta wani ɓangaren Qur'ani ko da izu 2 yake maimaita da ya kai izu 60 ba, ko kuma ba hadda yake ya shagaltu da ita ba, ya ce in ana neman gafalallen mutum to kawo shi, ka samu gafalalle. Wa qala ar-rasulu ya qaum ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Jama'a nawa ke wata 3 ba su karanta Qur'anin Allah min awwalihi ila akhirih ba? Jama'a nawa ke wata 6 Qur'anin Allah ba mu karanta shi ba? Limadha natruku al-Qur'an likay yakuna hujjatan alaina la hujjatan lana? Me yasa muke barin Qur'anin Allah ya zama hujja a kayan mu?
Mutum ya kalma a cikin Qur'anin Allah ya shekara guda bai karanta ta ba? Aya a cikin Qur'anin Allah shekara guda ba mu karanta ta ba? Sura a cikin Qur'anin Allah mu yi wata uku mu karanta ta ba? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka abin da zai taimaka mu ba da wannan amsoshi huɗu a daidai, wallahi al'azim, shine yin abu don Allah, koyi da sunna, karatun Qur'ani tabbataccen karatu, da kuma bautawa Allah. Abin da zai taimaka amsa ba haddacewa ba ne. Babu inda dan adam zai je wani hadda wai yayi cramming amsoshin ya je gobe kiyama yayi return to sender. Wallahi al'azim wannan ba zai yi ba. Abin da zai taimaka mu amsa shine imani. In mun bi Allah, sai Allah ya tabbatar da mu dace. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ashe masu imani Allah yake ba ikon amsa tambaya da. Sau nawa mu ilmantar da matan mu waɗannan tambayoyi din? Sau nawa dan adam ya zauna gaba ga mahaifiyarsa yake gaya mata wannan tambayar da za mata gobe kiyama, tambayar da za mata bayan ta mutu tana barzakh? Saboda wannan tambayoyi kuɗi na farko a barzakhu ake yin su. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Waye ya zaunar da uwarsa yake gaya mata wannan tambayoyi da kuma yadda za a samu ikon amsawa? Waye zaunar da iyalansa yake musu wa'azi akan amsa wannan tambayoyi din? Waye zaunar da ƴan uwansa da ƴaƴansa yake musu bayani yadda za musu wannan tambayoyi da za su amsa din? Me yasa muke shagaltuwa da rayuwa? Mun karantar da iyalanmu duniya, mun karantar da yara harkokin duniya, ba mu gaya musu me za a tambaye su bayan sun mutu, ba ma gaya musu me za a tambaye su a barzakh. فمن الواجب علينا أن نعلم أنفسنا هذه الأسئلة والأجوبة. Wajibi ne mu ilmantar da kanmu wannan tambayoyi da kuma amsoshin. Tambayoyin ga sunan, amsoshin imani da Allah da kuma karatu don Allah da kuma ƙoƙarin aiki da karatu. Allah ya samu wanye lafiya. Idan dan adam ya amsa wannan tambayoyi guda huɗu, to ya gama tambayoyin da za a masa a barzakhu. Idan kuma ya failing ɗinsu, to ya gama shi ma tambayoyin barzakhu, sai kuma na saura na filin kiyama. Sai kuma a koma filin kiyama. In mumini ne ya amsa guda hudun daidai, to sai a buɗe masa ni'imar aljanna, sai a riƙa koro masa abincin aljanna, yana cikin barzak yana zaune, yana shekan iskan aljanna, yana cin abincin aljanna, dukkan ni'ima daga aljanna ne. In kuma bai amsa su daidai ba, ko kuma bata amsa daidai ba, sai a buɗe ƙofar wuta gare ta, ko a buɗe ƙofar wuta gare shi, sai a riƙa koro azabar wuta zuwa gare shi ko zuwa gare ta. Wannan kuma sai a tabbata cikin wannan ila yawmi yub'athuna. Shi yasa Qur'ani ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. In an gama waɗannan questions guda huɗu, an gama the first four questions na barzakh, sai kuma a je tambayoyi huɗu na filin kiyama. Tambayoyi huɗu na filin kiyama, hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah ya karantar da musu, hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya inganta cikin littafin Sahihu Sunan Tirmidhi da kuma littafin sa na Sahiha. Tambayoyi huɗu na kiyama nan ma ana tambayan musulmi da kafuri. Dukkan mutum baligi za a mar wannan tambayoyi guda huɗu da ikon Allah. Tambayoyi huɗu waɗannan, idan ka duba na barzak guda huɗu, suna da alaƙa ne da aƙida da tauhidi. Tambayoyi huɗu da kuma na filin kiyama suna da alaƙa da rayuwar duniya, yaya muka tafi yadda rayuwarmu a duniyance. Amma tambayoyin aƙida a barzaku ka gama wannan dama. Tambayan farko za a jarabawan aƙida ne da tauhidi, shine na barzaku. Jarabawa na biyu na filin kiyama shi kuma za a yi tambaya ne akan ainihin rayuwar duniya da muka yi, yaya muka rayu a duniya. Sai a duba kuma yaya muka yi, yaya harkokin mu suke, me muka shagaltu da shi. Wannan na da kyakkyawan alaka da ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya. Tambayoyi huɗu na filin kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana: la tazul qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta yi motsi ba a filin kiyama, ko motsi dan adam ba zai ba a filin kiyama, sai an mar tambayoyi ƙwaya huɗu. Tambayoyi huɗu da babu sauƙi a kayansu, tambaya huɗu da babu kame kame a kayansu, tambaya huɗu da kar ta san kar ne wajen amsa su. Idan ka haɗa wannan hudun da wancan hudun ya zama nawa? Takwas. Tambayar farko: an shababihi fima afna, wa fi riwayatin an umrihi fima afna. Za a tambaye mutum akan samartarsa, yayi tafiyar da shekarunsa na samarta. A rayuwar ɗan adam babu zangon da ke da muhimmanci a duniya irin shekarun samarta. Shi yasa Qur'anin Allah ya ce: Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Allah ne ya halicce ku daga rauni, bayan rauni sai ya kawo muku ƙarfi, bayan ƙarfi sai da muku da rauni da furfura.
Raunin farko yarinta, rauni ƙarfi na biyu, ƙarfi na farko shine samarta, sai kuma rayuwa ta uku ne rauni da furfura. Haka rayuwar ɗan adam zango uku ne. Zangon farko yarinta, rauni. Zango na biyu samarta, Qur'ani da kansa ya ce ƙarfi ne wannan zangon. Zango na uku shine me? Tsufa. Qur'ani ya ce rauni da furfura. Za a tambayi mutum wannan shekarun samarta yayi da su. Saboda rayuwar ɗan adam zango uku ne, wanda ya daɗe a duniya zango uku ne: yarinta, samarta, tsufa. Shi yasa Sheikh Yusuf Al-Qaradawi hafizahullah yana ƙoƙarin ba mu ta'arifi, definition na samarta, sai ya ce ash-shababu quwwatun baina marhalataini, baina marhalati tufula wa baina marhalati shuyukha. Samarta wani zango ne na ƙarfi da ke aukuwa tsakanin rauni guda biyu, tsakanin raunin yarinta da kuma raunin tsufa. Zangon da ke tsakiya shine zango na samarta. Wannan shekarun addinin Allah zai tambaye mu a kayansu. Shekara nawa ne takriban shekara na samarta approximately? Malamai suka ce approximately shekarun samarta shekara 25 ne. Gaba na farko na shekarun samarta shine shekara 15 takriban ga namiji, ga mace yana iya zama shekara ko 11 ko 12. Daga wannan gaba, daga mutum ya balaga ya shiga cikin samarta. Ana kafa hujja da hadisi na Imam Bukhari rahimahullah, wanda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana shekara 14 za a je yaƙin Uhudu, annabin Allah ya hana shi zuwa. Yana shekara 14. Shekara 15 za a je yaki kuma an ba shi iko ya je shi. Me dalili? Saboda mai shekara 14 bai kai saurayi ba, mai shekara 15 shine saurayi takriban kenan. Daga nan kuma shekarun na tafiya, 16 ana samarta, 17 samarta, 18, 19, 20, har zuwa wajen shekara 40. Kamar yadda Allah yake ba mu labari: wa wasainal insana biwalidai hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Mun yi wa dan adam wasiya, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Uwarsa ta ɗauke shi halin ki cikin halin ki saboda wahalan ɗaukan ciki zuwa yaye shi a cikin shekara 2. Bayan nan sai Allah yake cewa me? Ɗaukansa da yaye shi shekara 2, hatta idza balagha ashuddahu, har san da ya kai ƙarfin sa. Kaiwa ƙarfi mafiya yawan malamai sun ce yana faruwa wajen shekara 33 ne. Sannan sai ce wa balagha 40 sana, kuma ya kai shekara 40. Sai suka ce ai kaiwa ƙarfi 30 da yan kai ne zuwa 40. Daga nan dan adam sai fara gangarawa, saboda rayuwar dan adam na kama da abin da ake cewa a economics law of diminishing return. Haka yake haurawa, haka haka haka, daga yarinta sai ya kai wani gaba shine samarta, ya ta tafiya haka haka, daga nan sai me? Sai ya gangara, just like law of diminishing return. Abin da yan chemistry ke cewa chemistry law of activation complex ko? To wannan shine rayuwar dan adam. Haka yake haurawa, yake haura, yake haurawa, sai ya je ya samu wani zango ya tabbata, sai kuma ya fara falling. In ya gangara daga nan kuma ya nufi barzaku, daga nan ya wuce kiyama. Daga mutum ya kai shekara 40 komai nasa raguwa yake yi a babin ƙarfi na jiki. Ido ƙarfi na raguwa, kunne na raguwa, harce na raguwa, hatta buƙatuwa ga iyali raguwa yake gare shi. Don haka waɗannan shekaru Allah zai tambaye mu a kayansu daga shekara 15 zuwa 25. Dukkan minti ɗaya da mutum ya yi wasa da shi sai Allah ya tambaye shi. Minti ɗaya na samarta in mutum ya ɓata a filin ƙwallo za a tambaye shi. Minti ɗaya na samarta mutum ya je gidan giya za a tambaye shi. A duk shekarun samarta babu minti kwaɗe da addinin Allah zai mana sauƙi a kayansa. Me dalili? Wa an shababihi fima afna. Yaya aka yi da shekarun samarta? In ka duba Qur'anin Allah, dukkan mafiya yawan annabawan da Allah aiko za ga suna gaban shekarun samarta ko suna dab da su fita shekarun samarta ne. Kuma za ga samari Allah yake kiransu. Dauki Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya karya gumaka, me wannan? Da suka zo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, suka ce qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana ambaton allolin mu ana ce masa Ibrahim. Ai ba su ce sami'na shaykhan ba, sai suka ce fatan. In ka ɗauki Ismail ɗansa, lokacin da aka ce a yanka shi yana wace gaba ne? Shekarun samarta. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azba'uka fanzur ma za tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. As-sa'ya shine lokacin da ya kai gabar ƙarfi, shine saurayi. Lokacin da Allah ya jarabi Yusuf alaihi salam yana wani shekara ne? Yana shekarun samarta. Aka neme shi da zina, ko yayi zina ko a masharri, ya kwammace ya je ya zauna a kurkuku shi ya fi alkhairi da ya je ya zina. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yau matasa ke ɗaukan kuɗi da hannunsu suna yin zina.
Ga wani matashi ya kwammace zaman kurkuku akan zina. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Ya kwammace ya zauna a kurkuku ya fi alkhairi da ya je ya zina. Me dalili? Yana cikin shekarun samarta. Ɗauki Ashabul Kahfi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Duka wannan a cikin shekarun samarta ne. Ala ayi halin, tambaya ta biyar za mana kan shekarun samarta, daga shekara 15 zuwa shekara 40, ya kai da su? Ana ga amfani da su ne wajen haddace Qur'anin Allah ko wajen zaman temple? Ana amfani da su ne wajen koyon sunna ko kuma wajen zuwa kallon ƙwallon ƙafa? Ana amfani da su ne wajen taimakon al'umma da taimakon addinin Allah ko wajen rusa addinin Allah? Wannan kowane mutum za a tambaye shi shekarun samarta me yayi da su. Don haka shekaru ne masu muhimmanci, za a riƙa bin su awa bayan awa, minti bayan minti, ana tambayan kowa yayi kai da su a rayuwarka, me ka gabatar da su, menene suka zama hujja gare ka wannan shekaru din ba hujja a kayanka ba. Don haka sai mu duba waɗannan rayuka, shekarun da muke ciki, mafiya yawa a masallacin nan a yanzu idan muka duba kashi 98% namu muna wannan zangon ne. Idan ka ce kana neman da suka ƙirga da shekara 40 a nan wurin, kalilan ne matuƙa da gaske. Sai tambaya ta shida da za a yi mutum shine a kayan an ilmihi fima fa'ala bihi, akan iliminsa mai aikata da shi. Shi karatu na addinin musulunci baya zama mai amfani sai dai in an yi aiki da shi. Karatu kullum yana zama hujjatun lil insani ne au hujjatun alal insani. Kullum karatu haka ne. In mutum ya karanta Qur'ani da hadisi, ya karanta fiqhu, yayi aiki da shi yadda addinin Allah ya ce ayi, ilimi ya zama hujja gare shi. Idan kuma ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya saba wa Allah a ciki, bai yi aiki da ilimin ba, to ilimin ya zama hujja a kayansa. Don haka dukkan abin da mutum ya karanta ƙwaya ɗaya na Qur'ani, in ya saba a Qur'ani za a tambaye shi. Idan mutum ya karanta hadisi ɗaya, ya ƙetare hadisin, ya ƙi aiki da shi bayan ya san shi, wataƙila ma ya samu ikon karantar da wasu, za a tambaye shi a kai gobe kiyama. Na Imamul Bukhari rahimahullah, wanda ya ka cikin Aljami as-Sahih nasa, ya bayyana mana illa da kuma hatsarin da ke cikin ilimin da ba aiki da shi, na cewa dukkan ilimi da muke nema na addini mu yi ta ƙoƙari mu ga hujja ne gare mu, ba hujja a kayan mu ba. Annabin Allah yana bayyana cewa azabar da ake wa mai ilimi idan yake aiki da iliminsa gobe kiyama. Hadisin ya ce yu'ta bir rajul yawmal qiyama fayulqa fin nari fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru kama yaduru al-himar fi ar-raha fayajtami'u ilayhi ahlun nar fayaqulun ya fulan ma laka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Fayaqul kuntu a'muru bil ma'ruf falam atihi wa anha 'anil munkar wa atihi. Annabin Allah ya ce gobe kiyama za a zo da wani mutum, sai a jefa shi cikin wuta. In an jefa wuta, sai jama'a da ke cikin wuta tare da shi sai su bar wutan su zo suna kallon azabar da ake masa. Wato dan wuta ma yana samun sararawa da yake kallon azabar da ake yi mai ilimin da yake bin Allah da iliminsa. In an ce mai ilimi, ko aya ɗaya ka sani a Qur'ani ba kake ta ba zama mai ilimi, ba sai malam wani ba, ko ma wane ne. Kuma haka hadisi ɗaya. Sai ‘yan wuta su taru gare shi, sai a cire hanjin cikinsa, a riƙa juya hanjin cikin nasa a cikin wuta, yana burgima a jahannama kamar yadda jaki ke yin burgima. Sai ‘yan wutan su taru gare su ce ya kai wane, a duniya baka ce mu yi kaza, baka umurce mu da bin Allah ba, baka hana mu sabon Allah ba, ya kashe cikin wannan hali? Sai ya ce a duniya na ce ku bi Allah, ni ban bi Allah ba. Sannan na hana ku sabon Allah, kuma ni na saba wa Allah din. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Wannan yake bayyana hatsari na ilimi in ba mu yi aiki da shi ba. Gabaki da ilimi bayi da amfani sai aiki da shi. Ribar ilimi shine ai aiki da shi. Don haka aya ɗaya idan ba mu yi aiki ta ba, hujja ne a kayan mu. Hadisi ɗaya da Allah ya lalata da mu aiki da shi ba, hujja ne a kayan mu. Musamman ma ya zama mun kira mutane su bi su aiki da hadisin, wajibi ne mu ki aiki da shi. Musamman mu ce wa mutane haramun ne aiki, kuma mu ma'aikata haramun din. Kula ga wannan tambaya kan ilimi akwai hatsari a cikin ta. Dukkan abu ƙwaya ɗaya da mutum ya karanta bai aiki da shi ba, ya shiga uku.
Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wannan abubuwa ke bashi tsoro. Wata ran ya karanta hadisin manzon Allah kwani cewa manzon Allah ya ba da bayansa an masa ƙaho, wanda ya mar ƙahon sai ya bashi dinar 1, dinar 1 akalla sama naira 4,000 a yau. Yana karanta hadisin Imamu Ahmad rahimahullah, sai ya je shi ya ba da gadon bayansa aka mar ƙaho, ya ba da dinar 1. Sai aka dambe shi, me yasa kai ƙaho? Yace na karanta yanzu annabin Allah ya an mar ƙaho ya ba da dinar 1. Aka ce to kasan ko ciwo ne sa kamar ƙahon? Sai ya ce ina dai an mar ƙahon ya ba da wannan kuɗin. Aka ce ya ce to ni ma na yi, da na karanta hadisin ban yi aiki da shi ba, gara na yi wa baya na ƙaho ɗin in je gaba ga Allah ya zama ko ciwon ne yasa yayi, zan na riƙa tsammanin ciwon ne nake aiki da hadisin. Ayoyi nawa Qur'ani muke kaurace musu? Ayoyi da ke magana akan kame ido, jama'a nawa ke kame ido a cikin mu? Kame baki, mutum nawa ke kare bakinsu daga magana? Kare hannu daga sabon Allah, mutum nawa ke yi? Kare kafa daga zuwa sabon Allah, mutum nawa ne ke yi? Ilimi gashi nan tsakanin al'umma ya yalwata, in ka duba aikin abun tausayi. Muna cikin karatu, muna da ilimi, sabon Allah ya mana yawa dare da rana. Babu wanda zai ce babu ilimi a yanzu. Matsalar shine don Allah din ina yake? Cin amana, mai ilimi zai, jahili zai yi. Ƙarya, mai ilimi zai, jahili zai yi. Cuwa-cuwa, mai ilimi zai, jahili zai yi. To ina za a je a cikin wannan rayuwa? Don haka kullum mu riƙa tuna wannan tambaya ta shida a filin kiyama. A jerin tambayoyin da za mu amsa, ilimin da muke nema, me muka yi da shi? Tambaya ta bakwai, an malihi min aina kasaba wa fima anfaqa. Akan dukiyarsa, ta ina ya nemo dukiyar? Tambaya akan dukiya kuma na da ƴaƴa A and B ne tambayoyin, tambaya biyu ne. Duk sauran tambayoyi takwas da ake a filin kiyama, guda bakwai tambaya ɗaya ne, akan dukiya biyu ake yi, saboda hatsarin dukiya fi kowanne. Mai dukiya za a mar tambaya biyu, sai a ce dukiyarsa ta ina ya samo, min aina kasaba, ta ina ya nemo dukiyar, sannan wa fi ma anfaqa, cikin ina ya je ciyar da dukiyar. Wannan ne tambayar da ake akan mai dukiya, ta ina ya nemo dukiyar kuma ta ina ya ciyar da dukiyar tasa. Shi yasa hadisi na annabin Allah yake tsoratar da mu akan duniya. Yau ka duba yadda muka shagaltu da neman duniya, ka duba yadda nasi ke tsoratar da mu akan duniya. Babban abin da zai baka tsoro da amsa tambaya akan dukiya yau shine riba. Yau kwata-kwata musulmai an mai da su cikin riba tsundum a rayuwa, riba. Na biyu, ba da cin hanci. Dan sanda akan hanya sai ya tare ka bashi, ko ina zaka ji a rayuwa sai ka ba da cin hanci, kana so ko a wani hali. Riba kuma ta zama ma an mai da ita yanzu halal ne. Ministries in ka je ko ina, ko ina ka je yanzu riba ake yi, a baku kaza, a yi ta ƙara kuɗi daga lokaci zuwa lokaci a kayan ku. Annabin Allah yana gaya mana a cikin hadisi na Imam Abu Dawud, Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadisi da ya inganta cikin littafin Tuhfatul Ashraf na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ya ce ar-riba 73 baban, aisaruha ayyan kahar rajul ummuhu. Riba na da ƙofa ɗaiɗai guda 73, su ne ƙofofin riba. Mafi ƙanƙantar laifin riba shine mutum ya auri uwarsa ya kwanta da ita. Mamar da ta haife shi riƙa kwanciya da ita shine mafi ƙanƙantar laifin riba. Haba jama'a, mafi ƙanƙantar laifin riba uwar da ta haifi mutum shine ya je ya kwanta ya yi zina da ita. Mafi ƙanƙanta cikin ƙofa 73. Mu duba yadda mutane ke cin riba a yau. Ga kuma shaidan ya mana wayo, ana kiran riba da suna interest, Balarabe kuma ya ce fa'ida. Taimakawa riba, hadisi a Muslim ya kawo ta kowane ɓangare, karashin hadisin na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, ta kowane ɓangare mutum ya taimakawa riba, annabin Allah ya tsine masa albarka. La'ana Rasulullah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, ya ce hum sawa'un. Annabin Allah ya tsine wa mai cin riba, ya tsine wa mai ba da riba, ya tsine wa duk mai rubuta riba da hannunsa, ya kuma tsine wa masu yin shaida akan riba. Annabin Allah ya ce dukkaninsu ɗaya ne a wurin Allah a laifi. Yau yaya mutane suka zama? Mutum da kansa zai je ajiye kuɗi a wuri wai saboda riƙa neman riba yana ci a cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Allah ya ce in ba mu nisanta ba, mu yi shirin yaƙi da Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fadhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Kuma masu riba ko a filin kiyama cikin azaba suke tashi. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu Innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Sun ce da kasuwanci da riba duk ɗaya ne. Haka a filin kiyama suna tashi yadda ka san wanda aljani ya buge shi, haka suke tashi a filin kiyama masu cin riba. Yau ka duba yadda rayuwa ta koma cin riba da kuma ba da cin hanci. Wai abu haƙƙinka ne a cikin musulmai, wai musulmi ba zai baka ba sai ka bashi cin hanci. Yau har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah: la'ana Rasulullah ar-rashi wal murtashi. Annabin Allah ya tsine wa duk wanda ya ba da riba, ya ba da cin hanci, kuma duk wanda ya karɓi cin hanci shi ma annabin Allah ya tsine masa albarka. Yau neman duniya ya shagaltar da mu, duk wannan bai dame mu ba. Aka mutum da laifi ya ba da naira 10 ko 20, baya tuna cewa fa cin hanci ya bayar. Mutum ya je ya ɗauki dukiya, burinsa shine riba ta riƙa karuwa a cikin wannan kuɗin, yana ci daga lokaci zuwa lokaci. A kasuwanci riba ya shiga ciki. Zama a ofis, mutum ya ki cika aiki yadda ya dace na ofishinsa, baya zuwa aiki sai wata da ya je ci albashi, ya ci ne, ya ci riba, saboda bai ci haƙƙinsa ba, abin da ya ci ba haƙƙinsa ba ne. Ta kowane ɓangare ka duba, riba na iya shiga, saboda ƙofa 73 ne. Kuma hadisi ƙofa biyu kira maka. Mafi kankan da laifin riba, mutum ya auri uwarsa. Mafi kololuwa, mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi. Don haka sai ka duba hadisan da ke tsoratar da musulmi akan duniya, saboda tambayoyin da za a mana akan duniya. Za a tambaye ka min aina kasaba, kwabo bayan kwabo sai Allah ya tambaye mu ya aka yi muka same shi, kwabo bayan kwabo, ta yaya aka yi shiga aljihunmu. Na biyu, wa fima anfaqa, cikin ina ya je ciyar da dukiyar shi. Sai ka gama, mun gama bayanin kwabo bayan kwabo, in an gama sai a koma kuma ta ina aka ciyar da su, kwabo bayan kwabo da mutum ya kashe, sai Allah ya tambaye shi. Ga hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadisi na Imam Abu Dawud rahimahullah. Annabi Allah ke cewa li kulli ummatin fitnatun wa fitnatu hadhihi al-umma al-mal. Kowace al'umma na da fitina da Allah ya dora mata. Fitinar al'umma ta shine dukiya, kuɗi. Ita ce musifar wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fitinar al'ummarsa kuɗi, shine rayuwar da muke ciki a yanzu. Ido ya riƙe wajen neman dukiya. Annabin Allah hatta sahabbai ya ce tara dukiya idan suka yana jin tausayin su. Me yake da garanti? Shine talauci. Hadisi a Bukhari ya ce musu mal faqar akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaikum fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, dukiya nake ji muku tsoro, ku tara ta ku yi ta jin daɗi a duniya, sai duniya ta halakar da ku yadda ta halakar da wanda suke gabaninku. Yau mu duba yadda ido ya rufe wajen neman dukiya. Kowa burin sai samu kuɗi, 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 ba a damuwa da halal ne ko haramu. Mu duba yadda magabata ke taka tsantsan da abin da ke shiga cikin bakin su. Duba hadisi na Imam Bukhari rahimahullah na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, bawa yake da shi, ya rubuta bawan cewa ya riƙa kawo masa kaza da kaza na abinci tsawon lokaci kaza, to ya inta bawa. Kullum bawan ya kawo abinci sai ce daga ina ka samo? Sai ya ce waje kaza ne. Sai ya kira ko yayi da ko sai ya ce to Allah ya maka albarka, sai ya ce. Gobe ya ce yayi hidima kaza aka masa abu na halal, sai ya ce Allah ya maka albarka, sai ya ce. Ran nan sai bawan ya kawo mar abinci sai ya ci, bai tambaya daga ina ba, saboda ya ga tambayar ta yawa. Sai bawan ya ce masa bayan ya gama ce kana tambaya na yau kuma baka tambaya na samo dukiyar na kawo maka abinci ba. Sai ya ce saboda kullum kana gaya mun ta hanyar halal ne. Sai ya ce to yau ma sai ka tambaye. Sai ya ce to ina tambayan ka. Sai ya ce ai na yi wani abu ne na bokanci da sihiri a jahiliya, sai yanzu aka biya ni kuɗin wannan abun da na yi, shine na baka yanzu ka ci. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba fa shi ya nemo dukiyar haramun din ba, amma sai fara sa yatsa a baki yana ama yadda abincin da ya ci, yana sa yatsa a baki yana ama yadda abincin da ya ci, har ya kai matakin da yana kujerar mulki ya faɗi ƙasa, ya shiga halin kaka na kayi. Jama'ar da ke wurin suka ce muna ga abincin ya ƙare a cikin ka, in akwai abun da ya saura na wannan abincin bai wuce lukuma wahida ba, loma ƙwaya ɗaya. Sai ya ce wallahi idan da zai zama saura loma ɗaya, kuma in zama ina da garanti yaƙini in na cire loma ɗayan numfashi na zai biyo ta, ya ce wallahi zan cire ta, sai dai numfashi na biyo baya. Saboda annabin Allah ya ce dukkan jikin da aka gina shi da riba mako masa wuta ne. Dukkan ginin da jikin da ya gina da riba da haramun mako masa wuta ne. Yau jama'a nawa ke duba me suke samu suke ci? A cikin mu nawa ke yi? Ta yaya za mu amsa wannan tambayoyi? Idan aiki mutum yake a ofis ya tabbatar bai yi abin da ya dace ba, ba sai ce wannan haƙƙin bai ci shi ba. Idan dukiya ce mutum ba tasa ba ta shiga hannunsa, sai mayar zuwa ga ita. Duk wanda ya ɗauki dukiyar wani wanda ba nasa bai ce wannan shine munin abin da zai shiga. Balle mutum a ce ya je ya yi sata, ko balle a ce mutum ya ci amanar wani ɓangaren cin dukiyarsa, duk wannan abin da mutum zai shiga ciki kenan. Wanda kololuwar rashin imani kenan, mutum da kansa ya jefa hannunsa cikin sabon Allah na cin abinci.
Kuma Qur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Da kansa mutum ya shigar da hannunsa. Sai a dawo tambaya na biyu kuma, ta yaya ciyar da dukiyar? Kwabo bayan kwabo idan mutum ya kashe, sai Allah ya tambaye shi a dukiyarsa. Ya zama ta halal ya samu, da koyi aka bashi. In ya sha taba sai an mar azaba akai gobe kiyama. In ya sha giya sai an mar azaba. In ya biya kuɗin stadium sai an mar azaba. Mutum ya je ya karɓo kaset na drama ko na 'yan ƙwallo ya kawo gidansa a kalla da dukiyar halal da Allah ya bashi, gobe kiyama sai an tambaye shi a kai. Shine wa fima anfaqa, a cikin mece da dukiyar. Saboda hadisi na Imam Muslim rahimahullah, hadisi na Imam Malik rahimahullah cikin Muwatta Malik ya tabbatar da cewa ciyar da dukiya ta hanyar da Allah bai da wannan ba iya gayyato fushin Allah. Na inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan: yarda lakum an ta'budu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, wa yaskhatu lakum thalatha: qila wa qala wa kathratu su'al wa ida'atul mal. Ciyar da dukiya ta hanyar da Allah bai da yana gayyato fushin Allah. A ce gina masallaci ya gagara al'umma, amma an gina gidajen sabon Allah ta ko ina bai gagara al'umma ba. Duk musulmin da ya ɗauki kwabo ya shigar cikin wurin da Allah bai da shi ba, gobe kiyama yu'azzabu ala zalika, za a mar azaba akan wannan. Ba wai fa idan mutum ya ba da kuɗi zuwa ga sabon Allah wai zai zama bai da lada ba ne, a'a, bayan bai da lada iya da zunubi. Ba shawara ki yake zama ba. Don haka in za mu kashe kwabo mu tambayi kanmu, shin Allah ya amince da inda kwabon nan zai shiga? Idan Allah ya amince, shikenan mun rabauta. Idan Allah bai amince ba, sai mu ja da baya. Tambaya ta takwas: an umrihi an jismihi fi ma abla. Mutum akan jikinsa za a tambaye shi, jikin ɗan adam da ya ginu, ta yaya ya karar da ƙarfinsa? Tambaya akan samarta na da bambanci tambaya akan jiki. Tambaya akan jiki, za a tambayi ɗan adam ya ya karar da ƙarfin jikinsa ne. Wannan abin da yake bayyana mana, idan ɗan adam ya ci abinci, breakfast ne ko lunch ne ko dinner, abincin karyawa ko na rana ko na dare, idan ya ci ƙwaya ɗaya har ƙarfin ya ƙare na jikinsa, bai ambaci Allah ba, bai bauta wa Allah ba, gobe kiyama za ta tambaye shi akan wannan. Wato fa abinci idan muka ci muka koshi, kafin ƙarfin abincin ya ƙare a jikinmu mu ƙara jin yunwa, sai mun yi wata ibada da wannan abincin yana jikinmu, in ma ta ɓangaren zikiri, ambaton Allah da bakinmu, subhanallah, astaghfirullah, in ma ta ɓangaren karatun Qur'ani, ko ta ɓangaren yi wa addinin Allah aiki da jikinmu. Annabin Allah, za mu iya gane wannan cikin hadisi na Imam Bukhari rahimahullah. Wata ran annabin Allah ya ci daga gida, yunwa ta fito da shi a dare cikin halin kaka na kayi, sai ya ci karo da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. A wata riwaya an kawo wasu sahabbai suna cikin su ma halin yunwa, yunwa ta sa ba za su yi haƙuri har zuwa sallan asuba ba. Mutum tsakiyar dare sun yunwa ta koro shi waje. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce a cikin hadisi na Muslim, yunwa ta sa muna kai matakin da yakan faɗi daga cikin mimbarin manzon Allah ya ta birgima har zuwa gidan manzon Allah waje, yana birgima saboda yunwa a jikinsa. Birgima zai ta yi. Yace sai a riƙa ɗauka hauka muka yi ko farfadiya ne. Yace wallahi lafiyar mu kalau, ba komai sai yunwa. Yunwa ne kadai a cikin halin za mu yi ta birgima. Ya kai matakin da yunwa yana sa suna faɗuwa a sallah. Hadisi a Bukhari. Za su ana sallah sai ka ji mutum ya faɗi, sai ka ce farfadiya ne ko wani ciwo. Sai an yi dadda sallah ya ce wallahi ba wannan ba ne, yunwa ne take kada mu, kana sallah sai ka faɗi. Sai a ce haula'i majanin. An yi dadda sallah sai annabin Allah ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah la ahabbtum an tasdaru faqatan wa haja. Inda kun san matsayinku a wurin Allah, da za ku yi farin ciki Allah ya ƙara muku talauci din da kuma wahalar rayuwa din. Abinci ɗayan mutum sai Allah ya tambaye shi. Sun fito a cikin halin yunwa a dare, suka samu wani mutum al'ansar, ya kai su gida, ya ba su abinci, suka ci suka ƙoshi. Bayan sun ci sun ƙoshi a wannan daren fa sun gagara haƙuri gari ya waye. Annabin Allah sai ya ce musu wallahi kun fito a gidanku, yunwa ta koro ku, kuka fito, Allah ya azurta ku da wannan abincin, wallahi gobe kiyama sai Allah tambaye ku akan wannan abincin da kuka ci. Shine la tus'alunna yawma idin anin na'im, thumma la tus'alunna yawma idin anin na'im. Wallahi za a tambaye ku akan ni'imar da Allah ya muku. Abinci da muke ci ƙarfin sa ya tafi a banza, za a tambaye mu akai. Da ka karya da safe gabanin ƙarfin sa ya kare ne kai da wannan. Shi yasa annabin Allah yake gaya mana cikin hadisi na Bukhari, dan adam yana wayan gari cewa dukkan gabar da ke jikinsa Allah yana bin sa bashin ibada adadin gabansa. Hadisi kuma ya ce akwai gaba 360 a jikin mutum, hadisi na Bukhari rahimahullah. Ana bukatan dan adam akalle ya ibadu ɗaya ɗaya a wuni guda 360 kenan. In ya ga wannan za su mar wahala, sai ya ce yayi rakatai duha, rakawoyi guda biyu na duha, salatu duha kenan. In ya dawwama akai za a riƙa cika masa da ikon Allah gurbin ibadun da bai samu ikon yin su ba.
Haka musulmi na ƙwarai zai yana dawwama kan yin salatu duha, akalla raka'a biyu, mafi yawa raka'a takwas, kamar yadda hadisi ya kawo cikin sahiha. Don haka abincin da muke ci, ƙarfin mu yake karewa, za a tambaye mu akan sa gobe kiyama. Wannan jikin mutum ya kwanta ya bacci ya tashi, za a tambaye shi da ka huta mai kai da wannan hutun? Qur'ani muka karanta, ko ambaton Allah muka yi, ko nasiha muka yi, ko kuma mun tafi zuwa ga kallon ƙwallo ko sabon Allah ne? Labudda an nus'al an hadha yawm al-qiyama. Za a tambaye mu akan wannan gobe kiyama. Jikinmu wannan ƙarfin da yake kariya za a tambaye mu. In mutum ya karar da karfinsa a filin ƙwallo, za a tambaye shi. Ya karar da karfinsa wajen sabon Allah, za a tambaye shi. Dukkan laifin da muke mu karar da ƙarfin mu, labudda an nus'al yawm al-qiyama. Mafhum? Tayyib. Wannan su ne tambayoyi guda takwas da za a mana. Dukkaninsu su ma waɗannan guda huɗu, idan ka duba su, an sa all ne, kuma babu OBJ, ba OBJ a ciki, babu canki canki a ce ga ABCD, canki A ko B ko C, a'a, karta san kar ne. Kuma babu dan adam yayi ciwa-ciwa. Kawai mutum na abu za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Zaka ba maganan ciwa-ciwa ko kame kame a ba da amsa, kar ta san kar ne, ba jarabawan duniya ba ne. Ko a nan muka tsaya kan tambayoyi takwas ɗin nan, zai bayyana maka fintankau da jarabawan lahira yawa na duniya. Na duniya kana iya kame kame ka ci, a lahira ba a kame kame a ci. Na duniya a rubuce kake yi har ma ka kwafi na wani. Na lahira kai ɗaya ne tsaye gaba ga Allah, ba za ka leƙa na kowa ba. Kana magana, Ubangiji yana tambayan ka, kana ji. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, kamar da hadisi a Bukhari ya bayyana, tsakaninka da Allah babu tafinta. Ba ka jarabawan lahira ba irin na duniya ba ne. Kuma wanda zai maka jarabawa a duniya, shi ma a lahiran za a masa. Ya dace ka ji tsoron jarabawan da za a maka kai da mai maka jarabawan duniya fiye da jarabawan da shi zai maka, tunda kai da shi za ku yi wancan. In fact, shi ma mai mar jarabawan za a masa a can nan. Waɗannan su ne tambayoyi guda takwas. Guda hudun nan na ƙarshe su kuma suna da alaƙa da mu yi taka tsantsan da zaman duniya. Hudun farko, mu gyara tsakaninmu da Allah, babin tauhidi da aƙida. Hudu na biyun nan, al'arba'atu thaniya, shine mu gyara zamantakewar mu a duniya, mu kare bakinmu daga magana, mu kame cikinmu daga cin haramun, hannunmu daga sabon Allah, kafa daga sabon Allah, kunnenmu daga jin sabon Allah. Kame gabbai, taka tsantsan da duniya ke sa amsa tambayoyi guda huɗu da ikon Allah lafiya. Baya ga wannan, wannan shi kawo mu da ikon Allah gaba ta shida. Shi gaba ta shida, gaba ta farko muqaddima, gaba ta biyu al-maut wa sakhratuhu, gaba na uku al-arba'atul ula, gaba na huɗu al-arba'atul thaniya. Ta biyar za mu je ko? Na'am, gaba ta biyar insha Allah ta'ala. Gaba ta biyar shine tambayar da za a yi, alaysa hadha bil haqq? Tambayoyi guda takwas na farko wannan da musulmi da kafiri duk baligi za a mar. Tambaya ta tara, na'udhu billahi min hadha su'al. Duk wanda aka masa wannan tambaya a filin kiyama shikenan ya shiga uku. Maganar da Qur'anin Allah yake ba mu kenan, labari da Qur'anin Allah yake ba mu cikin suratul An'am. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا. Wannan tambaya akwai tada hankali a cikinta. Wannan tambaya ana yin ta zuwa ga mutane biyu. Na farko ga duk wanda bai shiga musulunci ba, kafiri. Na biyu, ana yin ta ga musulmin da ya ji daɗin duniya har ya manta da lahira. Za a tambaye shi, sai a bijiro da wuta gaba gare su masu wannan siffa, sai a ce to a duniya kun manta da wuta, ko a duniya kun ta wuta, kun ta tashin kiyama, ko kun manta da tashin kiyama saboda daɗin duniya. Sai a ce alaysa hadha bil haqq? To yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Yanzu wannan wutan, wannan filin kiyaman ba gaskiya ba ne? Yanzu wannan azabar ba gaskiya ba ne? Wannan tambaya duk wanda ya ji an ce masa filin kiyama alaysa hadha bil haqq, to ya shiga uku. Na'udhu billahi min hadha su'al, alaysa hadha bil haqq? Wannan ba gaskiya ba ne? Amma kaga a wannan wuri an tambayi mara imani alaysa hadha bil haqq, masu imani kuma su suke tambayan Ubangiji wanda suka yi shahada. Kaga shi mara imani tambayansa ake, mai imani kuma tambaya ta tara shi yake yi.
Mara imani za a tambaye shi alaysa hadha bil haqq? Masu imani kuma za su ce ya rabbana wa ya maulana qad hasabta an-nasa wa taraktana bi ghairi su'alin. Sai ce bi iz qad hasabtukum fid dunya bi izzati wa jalalati la ajma'u alaikum musibatan udkhulul janna. Kaga nan wurin masu imani tambaya ta su suke yin ta zuwa ga Ubangiji, marasa imani kuma su ake yi wa. Masu imani sai su ya Ubangiji kayo mutane hisabi, ka kai yan wuta wuta, yan aljanna sun je aljanna, shuhada sai a bar su a filin kiyama da suka yi shahada. Ubangiji ina matsayin mu? Sai ya ce na muku hisabi a duniya, na rantse da izzata da buwayata ba zan hada muku musifu biyu a duniya ba, ku shiga aljanna kawai. Suwa suka yi tambaya ta tara? Masu imani. Muna roƙon Allah samu cikin jama'a da za su yi tambaya na tara. Muna neman tsarin Allah kada a ce mana alaysa hadha bil haqq, na'udhu billahi min hadha su'al. Me zai sa kada a mana wannan tambaya shine taka tsantsan da duniya. Duk abin da muke ciki a rayuwar duniya kada mu manta da lahira. Abin da ake tsoro idan aka ce wa mutum alaysa hadha bil haqq, na abin da ake jin tsoro a yi wannan tambaya shine gaba ba zai kyawu ba. Daga an ce mutum alaysa hadha bil haqq, wuta za a nufa. Kuma jama'a wallahi abin rashin sanin siffar wutar Allah ke sa muke mantawa da wuta. Ba ma iya tuna siffar wuta ga baki ɗaya, mun manta. Kawai ɗan adam wuta da ya sani shine ta dafa tuwo, bai taba sanin disadvantage ɗin wuta ba sai advantage ɗinta. Don ko gobara ba ta masa ba, zaka kawai ana dafa tuwo, a ɗuma masa ruwa, a mar shayi, sannan iya aiki da wutan ya kalli TV ya ji rediyo. Kawai mun san advantage ɗin wuta, shi san an kira wuta a Qur'ani, ba ma tuna disadvantage ɗin wuta a lahira. Jama'a, wutar lahira ba irin wutar duniya ba ne. Wannan shi mu gaba ta shida, shine magana a kayan siffar wuta da kuma halin salaf idan an ambaci wuta. Idan muna tuna wannan zai taimaka ba za mu manta da wannan tambayoyin da za mu ba da ikon Allah. Magana akan wannan wuta ta Ubangiji ba irin wutar duniya ba ne. Muna iya gane siffa da azaba ta wuta. Qur'anin Allah ya bayyana mana ƴan wutan za su je wuta ba irin yadda rayuwar duniya ke ciki ba ne. Yau a duniya in ka rasa da sai kana kuka sai a ce yi haƙuri Allah zai baka. In aka ma gobara ko kai asara sai a ce yi haƙuri Allah zai canja ma da abin da yafi alkhairi. A lahira ba haka ba ne. Idan za a jefa mutum wuta za a tattamke shi ne, a daddaure shi ta ko ina, abin da ba shi ke cewa wai daurin butar malam. Qur'ani ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Idan za a jefa 'yan wuta wuta sai a ɗaɗɗaure su ɗaurin butar malam, sai a jefa su cikin wutan suna kiran halaka halaka halaka. Maimako a ce su yi haƙuri sai su ji wani sauti daga nesa na cewa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kada ku riƙa kiran halaka ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa. Ana musu azaba ana zuq innaka antal azizul karim, ka ɗanɗani azaba ya kai mabuwayi mai girma. Ana musu azaba ana girmama su, ana kuma cewa su kira halaka da yawan gaske. Hadisi a Muslim, annabin Allah yake cewa in za a zo da wuta gobe kiyama, yu'ta bi jahannam wa laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Za a zo da wuta gobe kiyama tana da kafa taya ɗaiɗai, wuta na da taya 70,000. Wutar jahannama kowace taya ɗaya mala'ika 70,000 ke ja. Kowace taya ɗaya. Adadin mala'ikun da ke jawo wuta su kawo ta filin kiyama mala'ika biliyan 4 ne da miliyan 900. Mala'ika ɗaya wallahi zai iya mai da duniya aliyaha safilaha, upside down ga baki ɗayanta. Mala'ika ɗaya in Allah ya turo shi wallahi zai mai da saman mu ƙasa ƙasa sama. Yaj'al duniya aliyaha safilaha. Wannan mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ke kawo wuta filin kiyama. Biliyan 4 da miliyan 900. Banda wannan, wani hadisi a Muslim don ya bayyana mana irin zurfin wutar. Annabin Allah iya tare da sahabbai su Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce kunna ma'a rasulillah in sami'na wajibatan faqal atadruna ma hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala hadha hajarun rumiya bihi fi nari jahannam منذ 70 خريفا يهوي فيها الآن حتى انتهى إلى قعرها. Yace muna tare da annabin Allah sai muka ji wani ƙara, in ji Abu Huraira, su ma sun ji ƙaran sahabbai. Annabin Allah ya ce kun san me wannan? Suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce dutse ne aka jefa cikin wutar jahannama, shekara 70 da jefa shi yana gungurawa ciki, bai isa ba sai after 70 years je ƙarshen wuta. Shekara 70 fa, duk da gravitational force, duk da gangarawa yake, dutse zai je ƙarshen wuta, shekara 70 tukunne isa kasanta, yana gungurawa cikin ta, kuma dan adam za a jefa ciki.
Har mu shagalta da duniya mu manta da wannan tambayoyi din? Mutum yana tuna wannan wuta har yana da abin da zai saba Allah cikin duniya? Har za mu ci dukiyar haramun? Har za mu je mu ci amana na dukiya? Har za mu yi wani sharri? Har za mu yi hasada a zuciyarmu? Za mu tuna wannan wuta ba za mu gyara lahira ba? Idan ka duba halin salaf, idan ana ambatan wuta ba irin namu ba ne. As-salafu salih rahimahullah, idan mutum ya liwa Allah laifi kwaɗe ko makaruhi ne, da kansa yake ɗaukan yatsa ya ɗora kayan wuta ta ƙona shi ta duniya. Wutar duniya kashi 1 cikin 70 ɗin wutar lahira ne. Wutar duniya kuma ba irin ta murhu ba fa, a'a, wuta ta gaske ta duniya. Sai ya ɗora da kansa, zai kai hannunsa kusa da wuta, wannan wuta tana masa wutar lahira. Ko wutar duniya aka samu mutum a injin inda ake dafa biredi ya zai kare injin dafa biredi ya mutum zai kare, balle wutar lahira. Mutum da kansa yake ɗora hannunsa akan wuta. Banda wannan, akwai kissa ƙwaya ɗaya ta wani matashi da take da muhimmanci gare mu kullum a wurin ambaton wuta. Wani matashi da ake ce masa Ali ibn Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah matashi ne, ya waye gari iya matashi, ba a san matashin da a zamanin da yake rayuwa wanda ya kai shi ƙoƙarin bin Allah ba. Wa ma'a zalika yafi kowa jin tsoron Allah in ana ambaton Qur'anin Allah. Wata rana shi dan Fudail ibn Iyad ne, duk ɗalibin hadisi ya san waye Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi. Ya zo masallaci, babansa na limanci a sallan asuba. Fudail ibn Iyad sai yana karanta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Sai karanta latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aynal yaqin. Labarin me ake? Wutar jahim. Ana cikin wannan sallah sai wannan matashi Ali ibn Fudail ibn Iyad fasa'ika, sai faɗi ya suma a wurin. Ana ambaton wuta a wurin ya faɗi ya suma take. Me dalili? Ana maganan wutar jahim. Banda wannan, wata ran ya je majalisin Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, yana karanta hadisi sai kira hadisin wuta, yana karanta sai Ali ibn Fudail ya faɗi ya suma a wurin. Sufyan rahimahullah ya tambaya me ya faru, aka ce Aliyu ne ya faɗi. Yace da na san iya wurin da ban karanta hadisin ba. Wata ran ya zo bayan baba da yawan nan su ma da karanta wannan alhakumut takathur a sallan asuba bai farka ba, sai zai sallan azhar ya farka. Da ya wata ran ya zo sallan asuba, babansa na karanta alhaqa malhaqa har ya zo kan inda Ubangiji ke umurtar mala'iku su kama ‘yan wuta su kai su wuta. Khuduhu fa ghulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku kama shi ku jefa shi cikin wutar jahim. Kuma Ubangiji ya kira a sahi a cikin sarka, sarkar tsawonta zira'i 70 ne. Ana karanta wannan aya sai faɗi ya suma a sallan isha, bai farka ba sai dab da sallan asuba. Wata rana ya zo bayan babansa ana sallah ta asuba, ubansa na karanta Qur'anin Allah, sai ya zo kan tambaya da ake wa kafirai takar da muka kira. Kawai yana karanta ne mai kira tukunna ayar farko, walau tara idh wuqifu ala nari qalu ya wailana, ya ƙetare zuwa aya gaba, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. Yana karanta wannan sai Ali ibn Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi sai ya faɗi ya suma, bai farka ba sai ya mutu. Da wannan ake mar kirari da qatilul Qur'an, Qur'ani ne ya kashe shi. Qur'anin Allah karanta ya bar duniya. Fa aina nahnu min as-salaf rahimahumullah? Aina nahnu minhum? Aina nahnu minkum? Aina nahnu min as-salaf? Qur'ani aka karanta, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. Ana karanta ayar faɗi su mai bar duniya. Qatilul Qur'an ake gaya masa, wanda Qur'anin Allah ya kashe shi. Yaya muna karanta Qur'anin Allah bai tasiri a jikinmu? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, mun ga tarihinsa. Qur'anin Allah yake karantawa zai faɗi ya suma, a kai shi gida ajiye, ana zuwa gaishe shi a matsayin mai marar lafiya. Yu'adu maridan, a matsayin marar lafiya ake gaishe shi. Limadha? Li'annahu yata'assar bil Qur'an. Yaya zukatanmu suka bushe daga Qur'anin Allah? Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah.
Wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah? Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Limadha la nata'athar bil Qur'an? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو ما عندي بالله التوفيق، والله تعالى أعلم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga wasu daga cikin tambayoyin da aka samu a wannan guri, amma kafin shiga tambayoyi da akwai sanarwa ƙwaya ɗaya. Malam mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan cewa ka yi bayani akan idan mutum ya mutu za a dawo masa da ransa. To da dawo masa da ransa nan a cikin kabari ne ko kuma kafin a sanya shi cikin kabari?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda nasi ya bayyana shine za a dawo da rayinsa zuwa gare shi. Akwai wanda zai mutu ba a sa shi a kabari ba saboda dabba ta cinye shi, wani ya mutu a ruwa, wani ya mutu ya yi shekara da ya yi kwanaki da dama ha ya lalace, duka wannan ana iya samu. Ma'anan alkabaru a harshen Larabci shine kawai alhaya ba'dal maut, rayuwar da ake ciki bayan an mutu. Ko da ba abun nan mutum ba, matuƙar ransa ya fita, to da ikon Allah yana alkaburu, rayuwar barzaku shine alkaburu. Kula ga wannan, ko ina yake ana dawo da rayinsa zuwa gare shi. In kafin a shi da sama ta bakwai ya shiga rami ne, za a dawo da ransa jikinsa a cikin ramin. In ko yana wurin ne a inda ya mutum ba a ɗauke shi ba haran ya dawo, za a mai da shi jikinsa. Wannan da ikon Allah shine abin da nasu ya bayyana. Don haka ko ina yake da iya cikin alkaburinsa, don wannan rayuwa ta ce alkaburu. Wallahu ta'ala a'lam.
Da Allah a yi haƙuri, akwai ta sanar da aka bani na manci. Malam ya ce a yi bayani wa mutane taimakon da aka bayar, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda kuma ba su bayar ba, ƙofa abu da take, da Allah su taimaka a halin yanzu. Eh, malam Imam na wannan masallacin, ma Malam Isa Ali. So tambaya ta gaba, wannan kuma yana tambaya ne akan mutum ne baya da lafiya har tsawon shekara 8, sai daga baya Allah ya bashi lafiya, kuma wancan ciwo da ya yi ya samu matsala sosai, baya iya tashi, baya iya zama, baya iya magana. To a wannan hali din baya yin sallah, baya yin azumi. To Allah ya bashi lafiya, to yaya ne matsayinsa a halin yanzu?
To, na farko a wajen malaman sunna, a karo na farko a rayuwa ya halatta a jinkirta sallah. Shi yasa ainihin kafirai suka hana sahabbai yin sallar la'asar, hafizu ala salati wal salatul wusta. A wannan lokacin annabin Allah ya addu'a zuwa gare su mai muni, saboda ba a yin sallah sai an daidaita. Tunda aka saukar da ayar wa in khiftum farijalan aw rukbana, daga nan a kowane hali musulmi yake cikin wajibi ne yayi sallah. Ko da tsirara yake a daure, in dai lokacin sallah yayi zai fita, bai halatta a jinkirta sallah a kayan lokacin ta ba. Matukar iya cikin hankalinsa, ko da a kwance yake baya iya magana, matuƙar iya tunanin sallah wajibi ne, wajibi ya sallace ta a wannan hali, ba a barin sallah. In ko kwata kwata mutum ba zai iya yin ta ba, bai ma san ina yake ba har lokacin ta ya wuce, to a ka'ida na sunna in hali na bacci ne ko wani suma ko kuma mantuwa, to a nan ana iya ramawa. Man nasiya ani sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha. Anan ana iya sallata. In mutum ya bari da gangan sallah, laifinsa yafi ƙarfin ma ramawa, wannan babu kokonto. Don a ka'ida ba a jinkirta sallah lokacin ta inda zai fita. Shi yasa hadisi ya tabbatar na Abu Hurairah rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da hadisi hasan cikin Tuhfatul Ashraf, wanda ya bar sallah lokacin ta fita bai yi ba, ko ya sallan Allah baya buƙata. In a hali na bacci ne ko wani suma ne baya cikin hankalinsa, to masu irin wannan sifa an ba su damar rama sallah. Wanda ba wa dama shine wanda yake da halin yi a kowane hali bai yi ba. Azumi kuma wannan nassi ya tabbatar da cewa ana rama shi, cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Zaka akwai ramawa a kai.
In abu ya tsananta, jinya ta yi tsani, ba a samu sauƙi yadda ya dace a rama wannan azumi ba, ana iya ciyarwa sa'i ɗaya kowane azumi da ikon Allah yayi, saboda hadisi na Imam Bukhari rahimahullah na Anas bin Malik radiyallahu anhu, shi ma ya ciyar. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa mutum ne Allah ta'ala ya masa rasuwa, kuma ana bin sa kuɗi kamar NEPA da water boards da kuma irin wa'annan makamantan irin wa'annan, suna bin sa kuɗi. To shi ma da a soma biyan su ne kafin a raba zakkansa, ko kuma ya ne za a yi gadonsa?
Na'am, wannan babu kokonto za a biya, don ba haƙƙinsa ba ne. In akwai kuɗin ruwa za a biya su. In akwai kuɗin NEPA wanda ya tabbata ne yaƙinin ana bin sa, ba irin yadda za a yanke ma wuta kuma ana kawo ma bil ba, wanda yaƙinin an sha wutan, wannan to wajibi ne a biya. Kuma in ba a biya ba yana cikin halin kaka na kai a barzakh, saboda nafsul mu'min mu'allaqun bid-daini hatta yuqda anhu, hadisi ne a Muslim. Ran mumini ana daure shi da bashin da ake bin sa har sai an biya mar bashin, ake raba rayinsa da wannan bashi din. Kula ga wannan, akwai hatsari da mun cikin bashi. Allah ya kare mu. Wallahu ta'ala alam. Wajibi ne a biya masa.
Wannan kuma yana cewa za a yi sallan farilla bayan an kammala sallan janaza, wato da alwala guda ɗaya kenan?
Ana iya yi da wannan, Allah ya halatta, saboda ka'ida da man nasu ya kira man ightasala mayitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda. Hadisi ne ingantacce na Imam Hakim rahimahullah da sauran malamai. Wanda ya ɗauki gawa, wanda ya gawa wanka zai yi wanka, sannan kuma wanda ya ɗauki gawa zai alwala. Idan iya da alwala kuma sallah kama, zai iya yin sallah da na alwala din, daga baya kuma ya alwala ta ɗaukan gawa din. Wannan ɗaukan gawa ko wanke gawa, matuƙar ba an taba wani abun da ya kai warwarewan alwala ba, da ikon Allah ba ɓace Allah take yi ba. Yin wankan sunna ne, sake Allah din sunna ne, ba a babin wajibi ba. Za ka mutu ya halatta yi sallan gawa ya kuma zo yi sallah ta azahar ko la'asar da wannan alwala, babu abun da ya hana. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa shin malam, shahidi ma aka yi masa tambaya kamar yadda ake yin tambayoyi ma sauran mutane?
Na sha bayyanawa a kabarruka cewa shahidi wanda ya shahada ba a ma tambaya a filin kiyama, ba a ma tambaya a barzakhu. Ba buƙatar fa'an dan na yi ta maimaitawa a karatutuka da ake na rijal wa nisa. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma ya ce yana da ciwo ce ta basir, kuma kowane lokaci hutu yake, yaya matsayin sallarsa?
Ciwo ta basir ko na basir? Basir mace ne ko namiji? To ciwo na basir sai a gyara mar kenan. Ciwo na basir kullum yana hutu. Masu irin wannan hali, abin da nasu ya dora kayan su shine kowace sallah su yi jinkirin yin alwala, sai lokacin sallah yayi sai su yi da gaggawa. Ko da suna hutun sai su je su yi sallah. Da ikon Allah wannan yayi, saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kula ga wannan, wanda kullum hutu yake a haka zai je yi sallah. Mai yoyin fitsari shi ma haka zai je yi sallah, da ikon Allah babu damuwa. Sai dai kawai ya zama wajibi gare su sabunta alwala inda kulli salatin, kamar yadda hadisi na Muslim rahimahullah ya kira a hali na mata a cikin wannan damuwa. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa shin malam, idan mutum ya mutu, kamar ƴaƴayensa idan suka masa addu'a, zai iya gane cewa wane ya masa addu'a?
Ana iya riskan wannan. Menene dalili? Saboda dalilai kamar haka. Na farko, hadisi na Muslim da yake cewa idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min thalathin. Na farko sadaqatin jariyatin, na biyu ilmin yuntafa'u bihi, na uku waladin salihin yad'u la. Bayan nan wannan hadisi ta cewa aikin na gudana ga wanda yake barzakhu, abin da yake faruwa na duniya, ilimi da yake ainihin abin da yake na ilimi da ya karantar, ko sadaka mai gudana da ya kawo masallaci ko makaranta, ko kuma ɗansa da ke mar addu'a. In an ce lada iya saduwa ga mutum, to baya saduwa gare sai ya san me ta ina ya taho. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda yake barzakh yana iya gane abin da ke faruwa a duniya, sai dai na duniya ne bai da labarin barzakh. Wanda ya mutu yanzu ba wanda ya sai kiyama, kowa yana barzakhu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Duk wanda yake barzakh yana ji, kamar yadda ya faru da kafiran Badar da aka zuba su a cikin rijiya, annabin Allah ya je iya magana da su, sai sahabbai suka ce ai suna jin ka ne, ba sa ji. Sai ya ce musu ma antum bi asma'a minhum, ku da kuke kusa da ni ba ku fi su jin magana da nake ba a yanzu. A yanzu maganar da nake ku ba ku fi su ji ba, sai dai kawai ba za su iya mai da amsa zuwa gare mu ba, amma jin magana yadda kuke ji haka suke ji. Don haka wanda yake barzakh yana jin saƙon labarin duniya, na duniya ne baya jin labarin abin da ke gudana a barzakhu, sai dai kawai abin da Qur'ani ya bayar na tarihi, amma abin da yake faruwa a yau a barzakhu ba mu sani ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma yana cewa wai da gaske ne malam, idan mutum ya zo mutuwa ba a son mace mai haila ta kusanci wannan guri?
Akwai wanda ya san wannan cikin hadisi cewa ba a son mace mai al'ada ta je kusa da wanda ya kusa mutuwa? Wallahu ta'ala a'lam, wallahu ta'ala a'lam. Ni ban sani ba. In akwai wanda ya sani ya magana. Wallahu a'lam, ni ban sani ba.
Wannan kuma yana cewa mace ce tana cewa, don Allah malam, da gaske ne rashin sanya hijabi zai yi sanadin tafiyar mace zuwa wuta?
Eh, haka ne, saboda hadisi na Imam Muslim rahimahullah da annabin Allah yake cewa sinfani min ahlin nar lam arahuma. Akwai sinfi guda biyu na yan wuta wanda ni ban gansu a duniya ba, amma kuma na gansu a wuta, sai dai a duniya ban yi rayuwa da su ba, an nuna min su a wuta. Na farko, bayan ya kira masu zalunci da dukan mutane, sai ya kira kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilat, matan da sun sanya hijabi amma hijabin bai rufe abin da ake buƙata ya rufe ba. A nan fa ba fa wanda ba da sa ba, wanda mata sa sai dai bai rufe abin da ake buƙata ya rufe ba. Wannan ya ce ya ganta a wuta. Yace la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ba ma shigan ba, jin ƙanshin aljanna ma ya kore. Kula ga wannan yaqinan bi nassi na hadisi, matar da ba da za hijabi za ta shiga wuta. Allah ya kare iyayenmu, matanmu, ƴaƴanmu daga shiga wuta. Wallahu ta'ala alam.
Wannan yana cewa idan mace ne ta rusu, kamar yadda irin wanda aka amsa ne da, sai akwai azumi ita ma a kanta, to waɗan mijinta da ‘'ya'yayanta ne za su rama mata wannan azumi, ko kuma yaya za ta yi, ko kuma su waɗannan magaran ya za su yi?
Tambaya ma an yawaita yin ta, ina ga kawai abin da za a yi, dama hadisi na Bukhari ya ce man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Wannan malamai suka ce hadisi ne mujmal, akwai muqayyad wanda ya bayyana ko almubayyan wanda ya bayyana cewa wannan azumin annazir ne ba kance. Azumin Ramadana haƙƙin yana kan waliyan nata ko mijin in babu ko ƴaƴanta, ana ciyar da sa'i ɗaya a matsayin kowane azumi kwaɗe in na Ramadana ne. In na annazir ne kuma, da ikon Allah ana yin me? Ana rama mata. Ƙarin bayan ɗauki littafin Sifar Saumin Nabi na Sheikh Salim bin Eid al-Hilali da kuma Sheikh Aliyu Hassan Aliyu Abdul Hamid, hafizahumullahu ta'ala. Wallahu ta'ala alam.